Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da baiwarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gamu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya ƙara Annabi daraja alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, alhamdulillah, a yau in Allah subhanahu wataala ya yarda za mu tattauna akan tarihi na ɗaya daga cikin annabawan Allah alaihi salatu wassalam, wato Annabi Hizqilu. Annabi Hizqilu, yau in Allah subhanahu wataala ya yarda akan tarihinsa za mu tattauna. Annabi Hizqil yana daga annabawan Allah, kuma annabi ne manzo wanda Allah subhanahu wataala ya aika shi zuwa ga mutanensa. Amma kafin mu ainihin shiga tarihin shi Annabi Hizqil, za mu ɗan yi waiwayen baya kaɗan don mu ɗan ɗauko tarihin daga baya yadda zai mana sayyiƙa don mu samu ainihin gaɓar da za mu haura mu shige. Idan muka koma baya, a zamanin Annabi Musa ɗan Imrana, akwai yaransa ana ce masa Yusha'u ɗan Nun. Shi Yusha'u kafin ya zama annabi Allah ya aiko shi, yaron Annabi Musa ne. Idan Annabi Musa zai wa'azi, Yusha'u yana zuwa ya ɗauko Attaura yana gyara waje. Kafin Annabi Musa ya fito ya wa'azi, yakan ɗan faɗakar da mutane, ya tsoratar da su azabar Allah, ya kwaɗaitar da su zuwa ga rahamar Allah. To sai zama da cewar yaron Annabi Musa ne. Dan lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce da Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa ya tambaya, aka yi wa Annabi Musa tambaya, aka ce, ya Musa, yanzu a duk duniya wa ya fi kowa ilimi? Annabi Musa ya ce, ana, ni ne. Tare da cewar amsar da Annabi Musa ya faɗa gaskiya ne, a wannan lokacin a zamaninsa babu annabi mai girma kamar Annabi Musa. Shi ne wanda yake zance da Allah ƙarara, babu tafinta tsakaninsa da Allah. To wannan ta sa to shi kuma Allah don ya nuna wa Annabi Musa cewar akwai wanda ya fi shi, Allah subhanahu wataala sai ya ce da Annabi Musa ya yi tafiya, zai je Baharaini. A Baharaini ɗin akwai wani bawansa, shi Allah ya ce akwai bawana ana kiransa da suna Khidir, idan ka je wajensa za ka samu ilimin da baka da shi. Wannan ta sa Annabi Musa ya shirya zai tafiya, sai ce ina Yushau? Ya ce gani. Ya ce za ka raka ni wata tafiya. Allah ya ce Musa, ka ɗauki kifi ya zama shine guzurinka. Wannan kifi duk inda ka je idan ka ga ya rayu, ma'ana shi za ka dinga ci, amma idan wannan kifin ya rayu to a wannan wajen za ka sadu da muradinka. To akwai wani ruwa da ake ce masa ainul haya, ma'ul haya, ruwa ne ko yanzu idan gawa ce ga ta a kwance a gabanka, idan ka ɗauki wannan ruwan ka yafa mata, wallahi sai ya tashi, ko ya mutu murs. To wannan ta sa Annabi Musa sai ya ɗauki kifi, sai ya sa a jikin jakarsa, sarfansa, jakarsa, ya ce Yusha'u, riƙe mun wannan, za ka raka ni tafiya. Amma Yusha'u ka kula, duk inda ka ga kifin nan ya yi rai kai mun magana. Wanda ta sa Annabi Musa da Annabi Yusha'u suka tafi, suna tafiya suna tafiya, duk inda suka yada zango su ɗauki wannan kifi su ci, ba abin da ya rage a wannan kifin, daga kansa sai ƙaya wannan ta tsakiyar jikin kifi, ita ce kaɗai ya rage a jikin kifin. Annabi Yusha'u sai da suka zo wannan ainul haya ɗin, ai wannan ruwan sai daki wannan, ya taɓa wannan jakar, da ya taɓa jakar ya taɓa kifin, ai kifin kawai sai ya rai, sai zullo ya fita daga cikin wannan jakar, kawai sai ya shiga cikin wannan ruwa. Yana shiga, shi Annabi Yusha'u Sai ya manta ga baki ɗaya. Sai da suka yi gaba, sun yi nisa suna tafiya, sai Annabi Musa ya ce, "Yusha'u, muna buƙatar guzuri, ɗauko mana wannan kifin mu ci." Sai ce, "Ayya ya Musa, ai na manta, haka Alƙur'ani ya gaya mu." Ce, "Na manta." Sai ce, "A ina ne?" Ce, "Ai tun a waje kaza da muka yaɗa zango." Annabi Musa ce, "To ai nan ne inda nake so na sadu da muradina, mu dawo, mu dawo baya." Wanda ta sa Annabi Musa da Yusha'u suka dawo baya. Sai da suka zo wannan wajen inda kifin ya bi, ai ya keta ruwan, ya yi wata hanya. Sai Annabi Musa ya ce, "To Yusha'u, kaga a nan za mu rabu da kai, kai ka koma gida, ni kuma zan bi nan, zan je in sadu da muradina da Allah ya gaya mu." To a taƙaice in datse, Annabi Musa ya bi wannan hanya, ya je ya sadu da muradinsa Khidir. A wannan Allah subhanahu wataala ya ilmantar da ainihin Annabi Musa ilimin da bai sani ba. Shi Annabi Musa ilimin shari'a ya sani zahiri, shi kuma Khidir yana da ilimi na gaibu. Shi yasa Allah ya ce, "Wa allamnahu min ladunna ilma." Ai da Annabi Khidir yake, Allah da Khidir yake, Allah ya sanar da shi wani ilimi daga gare shi wanda Allah bai sanarwa da kowa ba. To ba kissar za mu ɗauka ba, tana tsayi tsakanin haɗuwar Annabi Musa da Khidir, da ainihin tafiyar Annabi Musa da Khidir, da ilimin da Annabi Khidir ya zo wa da Annabi Musa wanda shi Annabi Musa ba shi da shi. Idan ka ɗauki ƙala alam aqul laka innaka lam tastati ma iya sabara, za ka ga kissar Khidir da Annabi Musa. To a taƙaice, shi Yusha'u, shi wannan Yusha'u ɗin, to shi ne bayan wafatin Annabi Musa ɗan Imrana, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya turo shi Annabi Yusha'u izuwa ga Bani Isra'ila, ya ci gaba da yi musu wa'azi, yana faɗakar da su, yana kiransu zuwa kalmar la ilaha illallah. To wannan ta sa Annabi Yusha'u sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, sai ya ci gaba da wa'azantar da ainihin Bani Isra'ila. To Annabi Yusha'u ya ɗora a kan ainihin Attaura. Duk annabin da ya zo bayan wafatin Annabi Musa, to yana ɗorawa ne a kan ainihin Attaura. Sai dai daga bisani idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabin littafi, to sai ya sauka daga Attaura, sai ya riƙe nasa littafin. To wanda ta sa annabi.